بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Yanzu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yanzu yammacin Lahadi ne, yammaci na 13 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana shekara 1442, wanda ya daidai da 25 ga watan April shekara ta 2021. Wannan shine kasat na biyar cikin jerin giyar kasusuwan karatun littafin Ahkamus Siyam fi Shahr Ramadan, i'dad Abubakar bin al-Amin bin Sulaiman al-Anshawi, Allah maɗaukaki ya saka masa da alheri. Ana sauraron mu ne daga cibiyar Markazu Uthman Dan Baba da ke nan Famfan Gwaiba, Tudun Wada, garin Zaria, birnin Zazzau, jihar Kaduna, Najeriya. Masallaci ɗaya daga cikin iyayenmu Alhaji Uthman Ɗan Baba, Allah Maɗaukakin sarki ya masa sakayya da alheri. Kamar yadda aka sani, muna cikin karatun wannan littafi wanda malam ya tattaro, ya tace, ya takaita mana, ya rubuta hukunce-hukunce da suka shafi azumi a cikin watan Ramadan. Mun kwana a matashiya ta uku, wanda malam ya mata matashiya da mashru'iyyatu sawmi Ramadan, shar'antuwar watan Ramadan, azumin watan Ramadan, wani dalili ne da wani dalili ya zama shari'a, sannan kuma wani lokaci ne, sannan kuma menene matsayin azumin Ramadan a musulunci, sannan kuma shi watan da wani hanyoyi ko al'amura watan yake tsayuwa, sannan kuma gawa shi azumin ya wajaba a cikin shi wata ɗin mai albarka. Mun tattauna al'amura wanda malam ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta azumin watan Ramadan da faɗin shi da yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, an farlanta azumin akan ku kamar yadda aka farlanta waɗanda suke al'ummomin da suke kafin ku, domin ku samu tsoron Allah. Ayyaman ma'adudat, wasu kwanaki ne ƙidaddu. Faman kana minkum maridan aw ala safarin, dukkan wanda ya kasance a cikin ku mara lafiya ko kuma halin tafiya, fa'iddatun min ayyamin ukhar, wannan dalilin yasa ya sha azumin, to sai ya kasance ya rama a wasu kwanaki daban. Wa 'alal ladina yutiqunahu, wanda kuma azumin ya kasance zai wahalar da su, fidyatun ta'am miskin, to za su ciyar da miskinai ne. Wa man tatawwa khairan fa huwa khairul la, dukkan wanda yayi ƙarin abin alheri.
Yayi azumi kuma ya ciyar, ko kuma wani azumi wanda yake na nafila, to wannan yayi tadawwi, to alheri ne a gare shi. Wa anta sumu khairul lakum, amma ku yi azumi din ba ku ciyar ba shine alheri inda kun in kuntum ta'lamu, in kun kasance kun sani. Wannan shar'antawa ne karan farko, amma karo da haka zaɓi, mutum yana da zaɓi ko ya azumi ɗin ko ya ciyar, amma shar'antawa ta farlanci shine dole ka azumci wata ɗin, ba zaɓi ba ne. Da haka shine shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran, watan Ramadan shine watan da aka saukar da alqur'ani a cikin sa. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas, shi alqur'ani shiriya ne ga mutane, wa bayyinatin min alhuda wal furqan, sannan kuma yana bayanin abin da yake shiriya, yana bayyanar da shiriya, sannan kuma wal furqan, alqur'ani yana bayyana, yana raba tsakanin ƙarya da gaskiya. Faman shahida minkum ash-shahra, daga yanzu dukkan wanda watan ya riske shi, lura da wasu abubuwa da ake wannan ba halin tafiya ba, yana da cikakken lafiya, to falyasumhu, ya zamto ya azumci wannan watan. Wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra, amma wanda ya kasance a halin tafiya ne ko kuma ba shi da lafiya isassha, to sai ya zamto ya ajiye azumin, sai ya rama wasu kwanaki daban. Yuridu Allahu bikum al-yusra, da Allah ya ce ku ajiye daga baya ku rama, Allah yana so muku sauƙi ne, baya so muku kunci. Walitukmilu al-idda, sannan kuma ya zamto domin ku samu cikakkin kwanakin, ko kuma ya zamto ku cika kwanakin shi azumin, ko dai ya zamto 29 sannan kuma ko 30. Walitukabbiru Allah ala ma hadakum, sannan kuma ku girmama Allah a bisa shiriyar da ya muku, wala'allakum tashkurun, sannan kuwa mai yiwa ya zamto ku samu a damar ku gode masa, girma da ɗaukaka su tabbata gare shi. Wannan ayar ta zamto ta farlanta azumin wata Ramadan. Bayan wannan sai hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin Abdullahi dan Umar wanda Bukhari da Muslim suka fitar da shi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce buniyal islamu ala khamsin, buniyal islam ala khamsin, shahadati an la ilaha illa Allah, anna muhammadar rasulullah, iqami salah wa ita'i zakah, wa tasuma Ramadan, wal hajji wa sawmi Ramadan. Wannan hadisi da kuma wanda Bukhari da Muslim da Al-Baghawi a cikin littafin shi Sharh Sunna suka fitar, wanda hadisin Jibril, hadisin da ya magana rukunan musulunci, wanda aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ma huwa al-islam, wanda ya bayyana al'amura guda biyar. To waɗannan alƙur'ani da sunna, sai na uku shine ijma'in al'umman musulmi. Al'umman musulmi gabaki ɗaya sun haɗu akan farlancin watan Ramadan. Don haka da alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ingantacciya da ijma'in musulmai sun haɗa kan cewa Ramadan, azumta Ramadan wajibi ne, farilla ne a ɗaiɗaikun al'umma. Daman al'amura guda uku ana hujja da su a musulunci: da littafin Allah, da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, hadisansa ingantattu, da kuma ijma'in al'umman musulmi ko ijma'in malamai. Wannan babu saɓani akan waɗannan, su ne madogara, su ne tushe, su ne abin da ya zamto ake dogaro da su ga dukkan wani hukunci na shari'a. Uthman Mujaddadi Nuruz Zaman Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah maɗaukakin sarki ya masa gafara ya afuwa gare shi, ya rubuta littafi Kitabu Wasiqatil Ikhwan litabyini dilalati wujubil kitabi was sunnati wal ijma'. Wannan littafi Shehu Dan Fodiyo ya rubuta shi domin ya nuna wajabcin bin Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma ijma'i. Duk abin da ya zamto Allah ya faɗe shi a Alƙur'ani, manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi a hadisi ingantacce, da kuma al'umman musulmi suka yi ijma'i a kai, to wannan abin farilla ne, wajibi ne a bishi. Dukkan wanda yawa wannan abin inkari ko ya saba masa, to daidai da kafirci Alkur'ani ne ko sunna. Da haka wannan zai bayi zuwa ga kafirci ko kuma riddan mutum. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Da haka mun tattauna akan wani matsala, shin ana iya kiran Ramadan da Ramadan ko kuma sai dai a ce watan Ramadan? Bayan al'amarin da malamai suka wannan, wasu suka kawo cewa akwai hadisi cewa kada ku ce Ramadan, shi Ramadan suna ne daga cikin sunayen Allah, wanda daga cikin waɗanda suka rawaito wannan shine al-Imam al-Baihaqi, da aka hadisin bai inganta ba ko ma ya zama rubabbe. Sannan kuma da kallar ma'ana ɗin, to amma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine abin koyi, tunda ya faɗi Ramadan ɗin sai ce wa saumi Ramadan, bai ce wa saumi shahri Ramadan ba. To da haka tunda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ambata ba tare da wata ɗin ba, to wannan yana nuni a bisa akan menene shar'ancin faɗin koda baka ce wata Ramadan ba. Sannan kuma mun ji wajabcin Ramadan, sannan kuma ayar da ta farlanta Ramadan an ce sauka Alƙur'ani, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, wata Ramadan a cikin sa ne aka farlanta aka saukar da Alƙur'an, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. To wani abu zai iya tasowa cewa Allah ya ce a watan Ramadan aka saukar da Alƙur'ani, sannan kuma ga tarihin musulunci an saukar da Alƙur'ani a cikin shekaru 3 ne, 13 Maka, 10 a Madina. Babu cin karo tsakanin maganganun. Saukarwar da Allah Maɗaukakin sarki yake magana a nan cewa an saukar da Alƙur'ani, shi Alƙur'ani an masa sauka biyu ne. Allah Maɗaukakin sarki abin da ya fara halitta shine alƙalam, kamar da hadisi ya inganta. Abin da Allah Maɗaukakin sarki ya fara halitta shine alƙalam, sai ya umarci shi alƙalamin yayi rubutu. To sai alƙalam ya ce me zan rubuta? Sai ya ce ka rubuta duk abin da zai faru. Annabi da haka wannan alƙalam ɗin yana Baitul Izza ne, yana Lawhul Mahfuz, akwai wani allo, to shi kuma alƙalamin yana ta rubuta duk abin da zai faru tun daga wannan lokacin har ya zuwa lokacin da duniya za ta tashi. To Alƙur'ani an dunkule shi, Allah maɗaukacin sarki sai saukar da Alƙur'ani. To da haka sai ƙur'anin ya kasance yana wannan Lauhul Mahfuz ɗin. To daga Lauhul Mahfuz ɗin sai aka ɗauko Alƙur'anin, sai aka mai da shi ne Baitul Izza fi sama'id duniya, sai aka dawo da shi can menene saman duniya. To wannan ya faru ne a watan Ramadan a Lailatul Qadari. Shi yasa menene nan Allah ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, a cikin watan Ramadan aka saukar da Alqur'ani. Idan ka je Suratul Dukhan kuma sai Allah ya ce menene, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, lalle mun saukar da Alqur'ani cikin wani dare mai albarka. A zahiri Wannan suratul baqara ta ce wata, sai waccan kuma suratul dukhan sai ta ce me? Wani dare. Sannan kuma ga suratul qadar sai ta ce me? Inna anzalnahu fi lailatul qadari, mun saukar da alqur'ani a cikin menene? Lailatul qadari. To babu cin karo. Allah madaukakin sarki ya saukar da alqur'ani a lailatul qadari, wanda suratul qadar ta ishara, wanda ita kuma lailatul qadari dare ne mai albarka. Me yasa? Saboda mai khairun min alfi shahr, dare ne guda ɗaya amma yafi watanni 1000. Shi kuma wannan dare din yana cikin menene? Yana cikin watan Ramadan ne. Dan haka suratul qadr da ce an sauka a lailatul qadari bata ci karo da suratul dukhan da tace an saukar a dare mai albarka ba, bata ci karo da kuma ayar suratul baqara ba da tace an saukar a cikin watan Ramadan. Lailatul qadari yana cikin watan Ramadan ne, shi kuma lailatul qadari dare ne wanda yake mai albarka. Ina fatan maganganun sun wannan ayoyin ba sa cin karo da juna. Da haka wannan shine saukarwa, amma daga saman duniya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan kuma ya faru ne ta shekara 23 kamar yadda ke sananne ne a tarihi. Naka babu cin karo tsakanin al'amura ɗin. To, abinda muka fara tattaunawa jiya shine da me ake shiga wata ɗin, da me ake shiga, wani hanyoyi ne, me zai da wani dalili ne ko wata alama ce za mu gane ko za mu lura da ita ko za mu amfani da ita wajen tsayuwar watan. Mun ji cewa a watan Ramadan za a azumin, to ta yaya watan zai tsayu ko kuma zai shiga? To mun fara tattaunawa jiya a inda muka yi magana cewa shari'a ta zo da hanyoyi guda biyu, dukkaninsu ko dai ya zamto a ga jinjirin wata ɗin, da zarar an ga jinjirin wata ɗin to za a tashi da shi azumi ɗin, shine ranar 29, to za a duba wata ɗin. Idan an ga jinjirin wata to za a ɗauki azumi, za a tashi da azumi. Idan kuma ba a gani ba to za a cika sha'abana ɗin ya zama kwanaki 30. Ina fatan mun fahimta. To shi idan gani ne to dole sai ya zamto a 29 an duba, to dole ya zamto gani na ido ba gani na wata na'ura ba. A barin ɗan mu fara tattauna matsalolin a hankali, muna karantawa sannan kuma muna tattauna su matsalolin, muna bin su daki bayan daki. Malam ya ce a nan cikin alfikihul miyassar fi dawil kitabi was sunna a kitabu siyan lamba na shafi na 162, ya ce almas'alatu sadisa, matashiya ta shida, thubutu dukhuli shahri ramadana wa inqida'ihi, shigar ko kuma tsayuwan watan Ramadan da kuma yankewarsa. Yace yathbutu dukhulu shahri ramadana bi ru'yatil hilal, tabbatuwar shigar watan Ramadan yana ta hanyar ganin jinjirin wata, bi nafsihi aw bi shahidati ghairihi ala ru'yatihi, ta hanyar a ga shi wata din ko kuma mutum ya zama ya ga wata ko kuma ya zamto ta shaidar wani wanda ya zamto ya gani din, aw ikhbarihi bidhalika, ko kuma ya ba da labari. Fa idza shahida muslimun adlun, To idan dai musulmi mai gaskiya adali ya zamto ya gani ya ba da shaida bi ru'yati hilali Ramadan, sabata bi hadhihi shahada dukhuli shahri Ramadan. To idan ya zamto ya ba da wannan shaidar na ganin jinjirin watan Ramadan, to wannan sai a tabbatar da wannan shaida ɗin. In ta tabbata, to sai ya zamto tabbatuwar shigar watan Ramadan. Liqaulihi ta'ala, domin Allah madaukakin sarki ya ce faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Dukkan wanda ya shaida ya ga wannan wata ɗin, to sai ya azumce shi. Bakara aya ta 185. Wa liqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da faɗin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa idza ra'aytumuhu fasumuhu, idan kuka ga jinjirin wata to ku azumce shi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Wal hadithu Ibn Umar radiyallahu anhuma, da kuma hadisin da Abdullahi dan Umar, Allah ƙara masa yadda shi da mahaifinsa, ya ce akhbartu an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi ru'yati ramadana fasamahu. Na bawa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam labarin ganin jinjirin watan Ramadana, fasamahu, sai aka ɗauki azumi ɗin. Wa amaran nasa bi siyamihi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci mutane su ɗau azumi. Shi kansa ya ɗauka kuma ya umarci mutane su ɗauka. Wannan hadisi Abu Dawud ya fitar da shi da kuma Hakim a cikin Al-Mustadrak, hadisi ne wanda yake mai ingantacce. Malam ya ce fa illam yural hilal. To yanzu mun ji hanya ta farko kenan, shine me a duba jinjirin watan. Wannan zai faru ne ranar 29. To muka ce ba lalle sai da daddare ba, ko da rana za a iya dubawa a ga wata ɗin. Saboda ne saboda Allah maɗaukakin sarki ya ce wal qamara idza talaha, wata yana biye da ne rana. To za a iya dubawa, idan Allah ya sa ya bayyana, to shikenan, ko da wani jido ya faru da daddare, shikenan wancan watan ne daman da zai tsaya, yanzu kuma menene jido ya rufe shi. Ina fatan mun fahimta. Sannan kuma me ina amfani da na'ura, shine mun ji cewa menene ya muka tattauna, ba za a amfani da dukkan wata na'ura ba da za ta hango shi wata ɗin. Shari'a ta allaka ganin jinjirin watan shine da me da gani wanda yake na ido, ba ta yadda ba a gani wanda yake na na'ura. Sannan kuma sai muka kawo wata hanya wadda ya zamto a iya gani da amfani, amma ita ba ganin watan ba, za ta jagoranci mutum ne wajen ganin wata ɗin. Shine wanda abin da ya faru wata na'ura, kamar yadda a Sheikh Albani Zaria, Allah Maɗaukakin sarki ya masa gafara, wanda ya kawo wannan ajiya na ce taron a malaman duniya, a taron Jama'atu Nasril Islam ne jiya na saurara na wannan ɗin Jama'atu Nasril Islam ne. To shine da yake duk an yi kwandemin hanyar setla hangen nesa, to shine shi kuma sai ya kawo wannan bayani ɗin. Da haka wanda ya ba da amsa da kuma cewa wannan za a iya amfani da ita domin jagoranta ka, za ta yi, za ta nuna maka inda wata ɗin yake idan dai watan gashi nan, saboda ita tana saitin wannan ne, na'ura ce tana lura da me rana. To shi kuma wata yana mai yana biye da rana, to da zarar ya tau zai bayyana, to ita sai ta sanar da kai cewa ga wata ɗin nan daidai kaza, sai ka duba. Ina fatan mun fahimta. Kaga za a gani ne idan muka duba, za a gani ne da wumi da ido, ita kawai ta faɗakar da kai ne ka duba. To da haka wannan insha Allah a duka wannan. Idan kuma ya zamto ba a ga jinjirin wata ɗin ba dalilin hadari ko hazo, Ko kuma ruwan sama, to shine yaya me zai faru? Shine malamin ce fa in lam yural hilal, idan ba a ga jinjirin watan ba, aw lam yashhad muslimun adlun bi ru'yatihi, ku kun duba ba ku ga jinjirin watan ba, sannan kuma wani ba a samu wani musulmi ba adali da ya zamto ya zo ya ba da shaidar ya gani, wajaba ikmalu iddata sha'bana 30 yawma, to wannan ya wajaba a cika sha'aban kwanaki 30. Wala yathbutu dukhul shahr Ramadan bighairi hadaini al-amrayn. Mala ya ce in ba a ga wata ba, ko wani ya zo ba da shaidar an ga wata, ko kuma wani dalili yasa ba a gani ba, sai aka cika kwanakin sha'aban ya zama 30, to in dai ba wannan ba, to babu dalilin da zai sa Ramadan ya tsayu, tsayuwar wata Ramadan ko kuma shigarsa, dole sai dai ya zamto ɗaya daga cikin waɗannan al'amura guda biyu. Da haka wala yathbutu dukhuli shahru bighairi hadain al-amrayn ru'yatul hilal, bi halatta ba shigar watan Ramadan ba da waɗannan hanyoyi ɗin guda biyu ba, aw itmamu, da haka dole ya zamto ru'yatul hilal, ganin jinjirin wata, aw itmamu sha'abana 30 yawman, ko kuma ya zamto ganin cikar sha'abana kwana 30, liqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan annabin tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce sumu li ru'yatihi, ku azumci, ku azumta, ku ɗau azumi idan kun gan jinjirin wata, wa aftiru li ru'yatihi, sannan kuma ku ajiye idan kun ga shi jinjirin wata na Shawwal kenan. Fa in gubbiya, wata ruwa kuma ta zo, fa in gumma alaikum, idan aka suturce ku, hazo ne, hadari ne, ruwa ne, to fa akmilu, fa in gubbiya alaikum, idan wani dalili ya suturce ku, ya rufe ku, ba ku ga watan ba, fa akmilu iddata sha'bana 30, da aka sai a cika shi sha'abana ya zamto kwanaki 30. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa yathbitu al-inqida'u ramadana bi ru'yati al-hilali shahru Shawwal bi shahadati muslimin muslimina muslimaini adlaini. To amma yankewar watan Ramadan, yadda shigar jinjirin wata na Shawwal, watan sallah kenan, to wannan dole sai da shaidar musulmai guda biyu adalai. Mun ji mutum ɗaya wanda za mu zo za mu tattauna, wanda akwai saɓani na malamai, amma abin da yake tabbatacce mutum ɗaya zai iya ba da shaida adali amma a ɗauki azumi. To amma ajiyewar, to dole sai ya zamto musulmai guda biyu adalai. Ina fatan mun fahimta. Fa in lam yashhad muslimani adlani bi ru'yati hilal, in ba a samu musulmai guda biyu ba adalai da suka ba da shaidar ganin jinjirin watan Shawwal, wajaba ikmalu iddata Ramadan 30 yawma, ya wajaba a cika kwanakin Ramadan ya zamto kwanaki 30, sai a zumci kwana, sai a zumci Ramadan 30 kenan. Ina fatan mun fahimta. To wannan matsala kenan, mun ji abin da hanyar da wata yake tsayuwa ko kuma shigar wata ɗin.
To wasu hanyoyi ne game da al'amuran ganin wata ɗin? A nan fiƙihul alwajiz fi fiƙihi sunna wal kitab aziz bima yasbutu shahar, da me wata yake shiga ko tsayuwa. Za mu ɗan ƙara rewa, akwai matsala ɗin game da me ina ganin mutum guda ɗaya, mutum ya ba da shaida shi guda ɗaya, shin za a iya karɓa ɗau azumi ko ba za a iya ba? Sannan kuma ina ga ajiye azumi, sannan kuma ina ga hukuncin mutum ya ga wata shi kadai, shin zai iya ɗaukan azumin ko kuma ba zai iya ba? Malam ya ce yathbutu shahru ramadana bi ru'yati al-hilali walau min wahidin adlin. Tsayuwar watan Ramadan zai faru ne ta hanyar ganin jinjirin wata ko kuma shaidar mutum ko da guda ɗaya ne, au ikmali iddati sha'abana 30 yawma, ko kuma cikar sha'aban kwana 30. An Ibn Umar qala, an karɓo hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya yarda da shi, yake cewa da mahaifinsa: tara annasul hilal, mutane sun fito ganin jinjirin wata, kamar yadda yana daga cikin sunnoni da aka watsar a sunanul mahjura, shine a fito a nemi jinjirin wata. Yace mutane sun fito neman jinjirin wata, fa akhbartu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam anni ra'aytuhu, sai na bawa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam labari cewa mun ga ni na gan shi. Fa sama wa amara an-nas bi siyamihi, sai annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗauki azumin kuma ya umarci mutane su ɗauki azumi din. Wannan hadisi ingantacce ne, Albani ya inganta cikin Irwa'ul Ghalil, kuma hadisin a Bukhari da Muslim da Abu Dawud ne. Hadisin Abu Dawud. Da haka wannan kenan. Sai malai ce tattauna matsala ɗin, fa illam yura al-hilalu ligaymin aw nahwihi atammu iddata sha'ban 30 yawma. Amma in ba ga jinjirin watan ba saboda wani jido, hadari ko ruwa ko abin da yake makamancin haka, sai a cika kwanakin sha'ban ya zama 30, li hadisi Abi Huraira as-sabiq, saboda hadisin Abu Huraira da ya zamto ya gabata, shine me? Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fa in gummiya alaykum ash-shahru fa'uddu 30. Ku azumci Ramadan in kun ga jinjirin wata, ku aje in kun ga jinjirin wata. Idan kuma aka suturce watan, to ku cika kwana 30. Shine hadisin Abu Hurairah dan. Wa amma Shawwal fala yathbutu dukhuluhu illa bi shahadati ithnaini. Amma shi wat aji azumi din, to shi wannan dole ba zai watan Shawwal ba zai tsayu ba, ko ba za a shiga watan Shawwal ba a ajiye azumi sai idan an samu sai da shaidar mutane biyu. Ana Abdurrahman bin Zaid bin Khattab, an karbo hadisi daga Abdurrahman dan Zaid dan Khattab, annahu khataba fil yawmi, jikan a wannan daga Umar bin Khattab, Zaid bin Khattab wan Umar dan Khattab ne, ina fatan mu wannan. Annahu khataba fil yawmi, yayi huɗu ba ranar wata rana, allazi shakka fihi, wanda mutane suke kokwantan azumi ko kuma ɗauka a ganin wata ɗan. Faƙala, sai ce: ala inni Jalastu ashab Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa sa'altuhum innahum haddathuni anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala. Yace hakika ni na zauna da sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma na musu tambaya, sun bani hadisi Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce sumu li ru'yatihi, ku ɗauki azumi idan kun ga jinjirin wata, wa aftiru li ru'yatihi, ku aji in kun ga jinjirin wata. Wa ansikulaha, haka kuma ku soke abin yankanku ko kuma ku yanka, shine idan shi ma kun ga jinjirin wata, babbar sallah kenan. Fa in gumma alaikum fa atimmu 30, haka in an suturce ku to ku cika kwanaki 30. Fa in shahida shahidani muslimani fasumu wa aftiru, idan kuma aka samu shaidar shaidu guda biyu musulmai to sai me? Fasumu wa aftiru, to ku azumta sai zamto kuma ku aji. Wannan hadisi a Imam Ahmad ya fitar da shi da Nasa'i. Wannan hadisi ne ingantacce. Anan sai aka ce musulmai guda biyu ɗauka azumin da ajiyewar. To amma me yasa aka yi togaciyar ɗauka ko da mutum ɗaya? Shine hadisin Abdullahi dan Umar, ina fatan mun fahimta. To amma ajiyewar ba a samu wani togaciya ba ko da mutum guda ɗaya. To da haka tunda ba wannan togaciyar, da haka ajiyewar dole sai da musulmai guda biyu. Musulmi dole sai musulmi, bayan musulmi kuma me ya zamto mai gaskiya. Ina fatan mun fahimta. Wa an amiri Makkatal Harith bin Hatib qala, shugaban Makka al-Harith dan Hatib ya ce, qala ya ce, ahida ilaina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam annan saka li ru'yati fa in lam narahu wa shahida shahida adlin nasakna bi shahadatihima. Yace mun ɗauki alƙawari, ahida ilaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mun ɗauki alƙawari ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko kuma labari ya riske mu cewa mu soke raƙumanmu ko mu yanka abubuwan yankanmu idan mun ga jinjirin wata. Fa in lam narahu, idan ba mu gani ba, to ya zamto wa shahida shahida adlin, to ya zamto shaidar a shaidu adalai, na sakana bi shahadati ma, sai mu soke ko kuma mu yanka abin yankanmu da shaidar su. To wannan dalili ne ya zo da me dole zama adali, ba kowane musulmi ba. Sannan kuma ya ƙara ƙarfafa an ce shaidu. Faƙauluhu fa in shahida shahidani muslimani, wannan hadisi a sayi ne, Abu Dawud ya rawaito shi. Fadin shi da ya ce fa in shahida shahidani muslimani fasumu wa aftiru, da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce na aka samu shaidar shaidu biyu musulmai biyu, to ku ɗauki azumi kuma ku ajiye. Fi hadisi Abdurrahman bin Zaid, a hadisin Abdurrahman dan Zaid ya ce wa qawluhu fa in lam narahu, in ba muga wata din ba, wa shahida shahida adlin, to idan to a sami shaidar a adalai guda biyu, na sakana bi shahadati ma, sai mu yanki ko mu soke da shaidar su. Fi hadithil Harith, a hadisin al-Harith, yana son ya hada mana hadisan ne. La yadullani bi mafhumi ma ala admi jawaz shahadati rajulin wahidin fi siyami wal iftar. Malai ce amma baya nuni akan cewa Rashin halarcin a karɓar shaidar mutum guda ɗaya a azumi da kuma ajiyewa. Fa kharaja siyamu bi dalilin, amma shi azumi an yi togaciyarsa ne da wani dalilin daban. Wa baqiyal iftaru haythu la dalila ala jawazihi bi shahadati wahidin, amma shi kuma ajiye azumin ya wanzu wajen cewa babu wani dalili da yake nuna halaccin shaidar mutum guda ɗaya. A duba cikin Tuhfatul Ahwazi, sharhin Tirmidhi na Allamatul Mubarakfuri. To wannan mun ji game da wannan, da aka da ɗauka azumi da ajiyewa, da aka ya zama a gajinjirin watan ko kuma ya zamto wani a samu shaidar musulmi adali. To amma ajiyewa dole a sami shaidar adalai musulmai guda biyu. Ina fatan mun fahimta. In ba haka ba, to ya zamto cikar kwanakin Ramadana ko kuma Sha'abana 30. To abu na gaba shine ina hukuncin a wanda ya ga wata shi kadai, ba wanda zai je sanarwa waɗanda suke da haƙi, ko kuma shin kawai shi idan ya gani ya halatta ya ɗauka, ko kuma shi bai gani ba sai ya ce shi ba zai ɗauka ba sai ya ga wata. To bari mu fara da hukuncin wanda ya zamto ya ga wata shi kaɗai. Shin zai iya ɗauka azumi ko kuma ba zai iya ɗauka ba? Dukan wanda ya ga wata shi kaɗai, malam ce tambihun, wata faɗakarwa, waman ra'al hilala, dukan wanda ya ga jinjirin wata wahadahu shi kaɗai, fala yasumu hatta yasuma nas, to kada ya sake yayi azumi, ya ɗauki azumi sai mutane sun ɗauka, ya bari ya ɗauka, ya bari lokacin da mutane suka ɗauka. Aka ce mutane ba wasu tsiraru ba. Wala yuftiru hatta yuftiru, haka kuma kada ya ajiye. Daman batun ya ajiye ai wannan daman ba ma dalili, saboda me ajiyewa sai da adalai biyu. To ko da su nawa ne ma mutanenmu za su iya cewa ai ga wani ma ya gani, ga wani ma ya gani. To ko su nawa ne, in dai 'yan tsiraru ne, ba su ba ne mafi rinjayen jama'a, to ba za su ɗau wannan azumi ɗin ba, haka kuma ba za su ajiye ba. Fa'an Abi Hurairata annan nabiya sallallahu alaihi wa sallam qala, ba kawai haka aka faɗa ba, an karɓo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, as-sawmu yawma tasumun, azumi shine ranar da kuke azumi, wal fitru yawma tafṭurun, shi kuma a sallah ita ce ranar da kuke sallah, wal adha yawma tudahhun, layya shine ranar da kuke layya. Wannan hadisi Tirmizi ya rawaito shi, a ina iya tuna ma kuma Abu Dauda ma ya rawaito hadisin. Sai malam ya ajiye lamba ya ce wa qala fassara ba'd ahli al-ilmi hadha al-hadith faqala, ma'abota ilimi malamai sai suka fassara da aka ce azumi ranar da kuke azumi, sallah ranar da kuke sallah, layya ranar da kuke layya, innama ma'ana hadha, ma'anar haka, anna as-sawma wal fitra ma'al jama'ati wa azmin nas, lokacin da jama'an mutane da kuma mafiya yawan al'umma suke azumi, suke sallah, suke layya. Ina fatan mun fahimta. Famin al-khata'i, malam ya ce yana daga cikin kuskure, siyamu ba'dhin nasi ma'a dawlatin mujawiratin wa fitruhum ma'aha, shine wasu mutane su ɗauki azumi su ‘yan kaɗan tare Da ga yankinsu da suke ba su ɗauki azumi ba, ba su kuma sallah tare da su ba. Mukhalifina bidhalika ahla diyarihim wa biladihim, sun saba mutanen gidansu da garinsu. Li'anna aljama'ata haqqun wa sawabun, su jama'a gaskiya ne kuma su ne suke akan daidai. Wal furqata zaigun wa azabun, sannan kuma rarrabuwa wannan karkacewa ne da kuma kawowa abin da zai tabar da al'umma, azaba kenan. Wa qad qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki kuma ya ce wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu, ku yi riko da igiyar Allah kada ku rarrabu. Da haka yana daga cikin kuskure ya zamto mutum ya ga wata shi kadai sai ce shi zai ɗauki azumi, duk da akwai malamai magabata da suka yi ishara zuwa ga haka. To amma gaskiya abin da yake daidai, kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wannan ya lura da wannan hadisi, da haka za a duba ne a ga yaushe ne jama'ar musulmai suka tashi da azumi, ko kuma sallah ne, ko kuma layya, ko kuma mafiya yawancinsu. Da haka ka ga wata ka bayar, ka ba da shaida ba a yadda ba, to ba dalili ba ne akan ka je ka ɗauki azumi. Wannan yana daga cikin kuskure da mutane suke, da haka bai halatta ba ƙaulan wahidan cewa wasu malamai, don wani zai ce akwai wasu malamai, eh akwai su, amma kuma menene, kamar yadda ba duka aka yadda Allah ɗaya ba ne. To don haka ne kasantuwar akwai wasu magabata nake ishara, to da haka bai halatta ba a ɗauki azumi, saboda me? Babu inda mutum zai kawo aikin sahabbai ko aikin tabi'ai ko fatahoyinsu da suke nuna akan menene, akan cewa mutum ya ɗauki azumi, babu aikinsu ko fatawarsu babu. A'a, su kansu malamai da suka waɗanda suka ba da waccan fatawar cewa halacin a ɗauka, sun kalli ne kawai sabida me, ai ana ɗauka azumi ne idan an ga jinjiri, to shi tun da ya gani hujja akan shi ya mi ya ɗauka. To amma malamai sun kuskurantar da su ɗaukar hadisai aula shi ya fi akan menene, akan a jefar da ɗaya. Idan ka ɗau wannan an menene, an amfani da hadisan duka, domin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce azumi ranar da kuke azumi, sallah ranar da kuke sallah, layya ranar da kuke layya. To kai dai ko kuma wasu tsiraru ba za a taɓa cewa ku ba, ga jama'a ba za a taɓa ku kallon 'yan tsiraru ba a ce me ku. Da aka wannan dalili akan wannan hadisin da ingantacce ne, to don haka kuskure ne babba mutum ya zamto ya ɗauki azumi shi kaɗai. To akwai wanda ma gabaki ɗaya shi ba yi ma da fuskar karɓa, kawai menene, ko dai son zuciya ƙarara ko kuma baƙin jahilci, shine wai mutum ya ce wai sai ya gani. To wannan babu ma, ba dalilin ma wai menene wai sai ka gani. Babu inda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wai idan ka ga wata ka ɗauka, ko kuma sai ka ga wata ka ɗauka. A'a, aka ce idan kun gani, ko da ma ƙaddara ko hadisin ƙarya ma babu, ƙaddara ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk wanda ya ga azumi ya ɗauka, ko kuma kada ka ɗauka sai ka ga jinjiri, ma'ana kowa sai ya gani. To sai ya zama aikin Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana fassara ganin da aka ce, to wani zai iya ganin ma, saboda me, ga aikin shi sahabi ɗaya Abdullahi ɗan Umar ne ya gani.
Sannan kuma shi kaɗai ne kaf ya ba da mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka, ya umarci duniya ta ɗauka, domin babu wani zai magana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye. To da haka ‘yan ganin wata da ake wannan su tuba, muna musu nasiha da faɗakarwa, ta waye ne da ayoyin Allah da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da ijma'in musulmai da kuma malamai suka haɗa kai. Babu dalili wai cewa wai sai kaga wata, ganin wata wannan karkacewa ce, sannan kuma menene taɓewa ce mai manisanta. Wanda ma ya gani shi kaɗai shi a iya ce akwai ma ɗan wata mai yana da ɗaya wata shubaha, amma wai ‘yan ganin wata ba za su ɗauka ba sai wai sun gani. To wala wannan menene, wannan san zuciya ne ƙarara, da kuma menene, da kuma mutum da hallaka, hallaka ce ƙarara ganin wata. Ba ma wani abu da aka tattauna da domin me ba ma ya da fuskar menene. Akwai abin da ma malamai za ka ga sun tattauna, shine abin da ya zamto yana da fuskar ma da me akwai ɗan wata shubaha, amma abin da menene kawai son zuciya ne, malamai ma ba sa waiwaye shi baki ɗaya. Ina fatan mun fahimta. Da haka nasiha da faɗakarwa, babu wani lamarin wai ganin wata a cewa menene wai sai mun ga wata za mu ɗauka azumi da kuma ajiyewa, babu wannan kwata-kwata, ba ma abinda madogara ga wannan.
Allah shi ta mana.
Na'am.
Kamar shekara 3 da suka wuce kenan zan ce ko 4.
Na'am.
An waye gari kamar yadda muka saba da a kowane lokaci idan an ga wata za a sanar da sarkin musulmi.
Na'am. Na'am.
Shi ne zai ba da sanarwa cewa kowa ya ɗauki azumi ko ya aji azumi.
Na'am.
Domin shekaru 3 da suka wuce, ina tunanin zuwa 4, an yi wani abu ya faru.
Na'am. Na'am.
A sarkin musulmi ya fi amfani da ƙasar Saudi Arabia.
Na'am.
Idan sun ga wata, to shi ma ya natsu da ganin wata.
Na'am.
Ko da ko an gani a Najeriya ko ba a gani ba.
Na'am.
In ba su gani ba, to ko da an gani a Najeriya shi a wurin ba a gani ba.
Na'am.
To ya ɗan yi waɗannan wasu shekaru da suka wuce, ina ganin malamai suka riƙa ganin rashin dacewar haka.
Na'am.
Sai waɗannan shekaru da nake gaya maka suka faru.
Na'am.
Shek menene shugaban ƙungiyar Izala na ɓangaren Jos da ke Jos?
Na'am. Ashek Muhammad Sani Yahya Jingir.
Jingir.
Na'am.
Jingir, babu shakka mutane suka tabbatar, mutane malamai suka tabbatar mishi da ganin wata, shi ma ya tabbatar da ya gani.
Na'am.
Ya buga can fada mai martaba sarkin musulmi domin ya sanar mishi a sanar mai martaba sarkin musulmi nan take an gaya ma ya ce shi a ran lokacin ya sanar musu idan aka kai ƙarfe 9 ba a ga wata ba, shi ya rufe kawai, shi duk abin Saudiya ta shi ya wajen ƙarfe 9 da ɗan mintoci aka ga wata aka kira shi, sai ya kashe waya.
Na'am. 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 Na'am.
Ɗakin shi da za ka je ka same shi kulle ƙofa.
Hak.
To a ƙarshe shi kuma Jingir ya ce to shi ba za a yi wannan ba. Addinin nan dai ba na kowa ba ne, na Allah ne. Ya kuma tabbatar da wata an gan shi, shi ma ya tabbatar an gan shi.
Na'am.
Shi ne a wannan shekarar ya yi sallah ya ji azumi.
Na'am. Na'am.
To bayan sallah shi mu kuma nan ba mu yi ba sai wani shekarar kaga an samu saɓani kenan.
Na'am. Na'am. Na'am.
To a wannan abun aka yi ta samun matsaloli.
Na'am.
Shin to shi ne tambaya ta a nan, shi da ya yi da kuma shi da ya ƙi, wane ne fi tsayuwa a kan daidai? Ka fahimci tambaya ta?
Na'am, na fahimta. Baba yana magana akan cewa kamar yadda yake matsaloli da suke ta faruwa da rikita-rikita, wanda musamman shekarun baya al'amarin yana da tsanani sosai. Wani idan ya samu gamsuwa kuma yana da jama'a da aka zai musu cewa a ɗauka ko kuma a ajiye. To insha Allah, da yake baba yana shine matashiya na gaba, to insha Allah ina san wannan ana magana gani ne, so insha Allah shine wannan na gaba, insha Allah muna zuwa kan wannan.
Na'am.
In ya so in amsar bata fito ba sai mu ƙara wannan in Allah ya da. To da haka babu wani dalili da zai zamto mutum wai shi ya zamto sai an ga wata.
Sai shi ya gani. Haka wannan shine abin da yake tabbatacce. Zan karanto wani abu guda a cikin wannan al-ikhtiyarat al-fiqhiyya. Sheikh Imam Al-Albani ya ce hukumu man ra'a al-hilal wahdahu, hukuncin wanda ya zamto ya ga wata shi kadai. Qala Sheikh As-Sayyid Sabiq, Sayyid Sabiq ya faɗi a cikin littafin Fiqh Sunna, ya ce wattafaqat a'immatul fiqh ala anna man absara hilal as-sawma wahdahu an yasuma. Wasu limamai na fiqh sun haɗu akan cewa dukan wanda ya ga jinjirin wata shi kaɗai na azumi zai iya ɗauka. Qala Shaykh al-Albani, Albani sai ce hadha laysa ala itlaqa, amma wannan itlaqihi, wannan ba yana sake ba kaidi ba ne kawai duk wanda ya gani, bal fihi tafsilu, akwai rarrabewa. Me rarrabewa? Zakarahu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah fi fatawa lahu faqala, Ibn Taymiyyah cikin fatawarsa mujalladi na 25 lamba ta 114 ya ce idza ra'a hilal sawma wahdahu aw hilalul fitra, idan mutum ya ga jinjirin wata na azumi ko na sallah shi kadai, fahala alaihi an yasuma bi ru'yati nafsihi, shin zai ɗauki azumi da ganin da yayi, aw yuftiru bi ru'yati nafsihi, ko kuma ya ajiye da ganin da yayi, am la yasumu wala yuftir, am la yasuma wala yuftiru yuftar, ko kuma ba zai ɗauki azumi ba kuma ba zai ajiye ba ko da ya gani shi kadai, in dai ba tare da jama'a ba, illa ma'an nas, sai dole tare da mutane. Ala thalathati aqwalin, maganganu uku, hiya thalathu riwayat an Ahmad, wanda aka samu maganganu guda uku daga Imam Ahmad, thumma zakaraha, sannan kuma sai ya ambace su. Wallazi yahmuna zakarahu minha ma wafaqa alhadith wa huwa qawluhu. Daga cikin maganganu ukun kawai wanda za mu ambata shine abin da ya dace da hadisi, shine maganarsa. Wa thalith, magana ta uku, yasumu ma'an nas, zai ajiye ganin sa ne, zai haka kuma da haka zai yi azumi tare da mutane, wa yuftiru ma'an nas, haka kuma zai ajiye ne tare da mutane. Wa hadha azharu al-aqwali li qawli an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan shine abin da yake mafiya fitowa fili game da maganar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya ce sumu su saumukum yawma tasumun wa fitrukum yawma tufṭirun wa adhakum yawma tudahun. Azumi shirin ne ranar da kuke azumi, sallaku shine ranar da kuke sallah, layyaku shine ranar da kuke rayya. Rawahu Tirmidhi wa qala hasanun gharibun. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi kyakkyawa ne wanda ta hanya ɗaya. Qala, sai ce wa fassara Tirmidhi da ya kawo a littafin da ya kawo hadisin ya ce wa fassara ba'd ahli al-ilmi hadha al-hadith fa qala, malamai ma'abuta ilimi suka fassara hadisin da cewa inna ma ma'ana hadha sawma wal fitra ma'al jama'ati wa azmin nas, abin da aka ce, abin da ake nufi da azumi da kuma ajiwa shine tare da jama'a da kuma me mafiya yawancin mutane. Wal hadithu mukharrajun fi sahiha, hadisin Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta a cikin silsilatul ahadith sahiha, hadisi na 224, wal irwa da kuma Irwa'ul Ghalil lamba na 905, min turuqin an Abi Huraira, daga wata hanya daga Abu Huraira, faman sha'a raja ilaiha, wanda yake so sai je duba. Thumma qala Ibn Taymiya, sai Ibn Taymiya ya ce lamba ta 117 ya ce lakin man kana fi makanin, duk wanda yake wani waje, laisa fihi ghairuhu, babu wani tattare da shi, idza ra'ahu sama, to idan ya zamto ya gani To sai ya ɗau azumin, fa inahu laysa hunaka gairuhu, to domin a nan babu wani tattare da shi. Idan mutum ta kama yana wani waje shi kadai tallin tal, to wannan shine sai amfani da ganin shi domin babu wani tare da shi. Amma a cikin jama'a to bai halatta ba mutum ya ɗauki a azumi domin ganinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. To, wa yake da haƙƙin sanar da ganin wata? Haƙƙin sanar da ganin wata wanda za ta kama a ɗauki azumi, imma shi ya gani da haka, ko kuma ya zamto abin da ya ce na ce shi ya gani. Yanzu ne shugabannin yanzu sai zamto, amma kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fitowa. Sannan kuma ko kuma ya zamto an ba da shaida, sannan kuma ya gamsu. To wa yake da wannan haƙƙi ɗin na ba da sanarwar ganin wata? Wanda yake da ba da haƙƙin sanarwar ganin wata shine jagoran musulmai, shugaban musulmai. Amma a kiyaye, ba wai akwai wani kuskure da ba fayyacewa. Idan aka ce shugaban musulmai, to kada ka fahimci ana magana wayan munan Najeriya shugaban musulmi. A'a, ana magana shi musulunci shugaba ɗaya sani. Wannan rabuwar da ta famu da ta gargajiyanci da ta siyasa, to wannan ta kawo wannan, amma shugaba guda ɗaya ne, kujerar annabta. Da haka sai wanda suke halifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai shugabannin musulmai. Da haka su ne duk wanda yake kan wannan, to da haka menene shine shugaban duniya. Da haka musulunci kullum ana maganar shugaban musulmai, to abin da ake magana kenan. To al'amari ya faru babu wannan, kamar da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi ishara za a samu haka. To amma ƙarshe halin annabta zai koma shine za a koma khilafa ta annabta. To wannan shine asali na farko abin da nake ishara, a fara magana tushe din, sannan sai a zo kan hali da muka samu kanmu a ciki. Da haka wannan shine asali, shugaban musulmi na duniya wanda musulunci yana amsa magana ne guda ɗaya, shugaba ɗaya, jagora ɗaya, sai dai waɗanda yake menene kamar gwamnoni. Ina fatan mun fahimta. To wannan shine. To tunda babu wannan a yanzu, yanzu babu wani shugaba guda ɗaya wanda musulmai ya zamto suke karkata zuwa ga maganarsa, an karkasu. To a nan sai lamari ya taso, shin ganin wani gari ko yanki ya wadatar wa duniya, ko kuma kowane yanki ko kuma gari za su yi amfani da ganinsu ne? To akwai maganganu guda uku, amma abin da yake a mafi zama daidai shine ganin mutum ɗaya, ganin yanki ɗaya, ko mu ce daula guda ɗaya, to ta wadatarwa duniya gabaki ɗaya su ɗauki azumi. Duk da cewa akwai malaman da suka ce kowace daula, mu fahimta ba ƙauye ba, ko kuma yanzu mu a ce local government ko kuma jihohi, kaga wannan jiha ta saba wannan. Yanzu mu Najeriya daula ɗaya ce, ita ce daular Usmaniyya. Ina fatan mun fahimta. To wannan jihohi su wannan, to wannan a'a, mu daula ce guda ɗaya. To daula guda ɗaya, duk da akwai malaman da suka ce kamar mu da Saudi Arabia.
To shin za mu iya amfani da ganin misali Saudiya ko da mu ba mu gani ba? Da haka ya halatta za mu iya amfani da me da ganin watan Saudiya. Duk da sun tattauna akan cewa idan kuka ce haka, to ai akwai saɓanin lokaci, to nan dare ne, to su watan bai riga ya wannan ba, to da haka kowane daula ta amfani da wannan. To sai a ce da su in kuka ce haka, ai ko da daulolin ana samun saɓani, nan rana ta riga fitowa, can kuma rana ta riga faɗuwa, da haka wannan ba zai iya zama abin da za a kalla ba. Amma kuma wani aiki na sahabbai, Abdullahi ɗan Abbas da kuma Mu'awiya, sai kuma ya nuna akasin haka, sai ya zamto su Mu'awiya sun ɗauki azumi daren Juma'a, su kuma sun Abdullahi ɗan Abbas sun ɗauka daren ya yake da suna daren Asabar. To aikin sahabbai ga ya nuna. To da haka idan ya zamto aka yi amfani daban-daban, to babu laifi insha Allah. Idan kuma aka yi amfani da ganin wata daular, to shi ma ya halatta in Allah ya yarda. To wa yake da wannan yanzu mu a nan a yanayi tunda babu jagoranci na musulunci guda ɗaya, to abin da yake kowane daula to sai a duba wane ne yake amsa shugaban musulunci, wane ne mafiya yawan al'umma, don ba za a ce kowa ba. Ko da shugaban musulmi ga baki ɗaya na duniya, za ka ga akwai waɗanda akwai kafirai, akwai munafukai, har a cikin musulma akwai waɗanda suna ƙoƙarin tawaye. To a nan za a duba kowace daula wane ne shugaban musulmai, da haka wane ne mafi, da haka shi ne shugaban musulmai ko, to da haka sai zamto shi ne yake da haƙƙin ya ba da sanarwa. Da haka ba abu ba ne na fatawa ko kuma na amsa tambayoyi, malamin hukuncin farillan sallah menene kaza, a'a, wannan wanda yake da haƙƙi ya ba da sanarwar ajiyewa da ɗauka, to wannan shine shugaban musulman yanki ɗin na daula ɗin. To don haka a nan sarkin musulmi da ke Sokoto, da haka abin da yake shi kaɗai yake da haƙƙi, domin shi ne wanda yake shugaban musulmi. Na biyu kuma shi ne musulmai mafiya yawanci jama'ar musulunci, to da ganin shi suke, da sanarwar shi suke ɗauka, da kuma sanarwar shi suke ajiyewa. Kuma ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, azumi shine ranar da kuke azumi, ajiyewa ranar da kuke ajiyewa. Da haka akwai bambanci wa yake da haƙi, sannan kuma me wani lokaci mutane suke ɗauka. To shi yake da haƙi a wannan daula tamu. Sannan kuma idan muka kalla jama'a da yawan musulmai mutane da sanarwar shi suke ɗauka da ajiyewa. To don haka sai zamto sanarwar shi za a ɗauka, sai zamto mutum yana tare da jama'a shine ba yana tare da tsiraru ba. Dacewar wannan a hadisi kamar yadda muka ambata. To sai ga shi ya sani abin da yake haƙi a kansa shine bin dokar shari'a. Doka ta bashi shari'a ta bashi wasu al'amura, amma akwai iyaka, ba zai abin da ya ga dama ba ko abin da yake son zuciyar shi. Sannan kuma koda ya wakilta wasu, to zai dinga bibiyar su, domin shi Allah Maɗaukakin sarki zai tambaya. Don haka abin da yake daidai, ba ya da haƙƙi Ba ya da hurumi da zai zamto zai iyakance lokacin da zai saurari ganin wata, ba ya da wannan haƙi ɗin, ba ya da wannan hurumi ɗin, shari'a ba ta ba shi ba. A'a, yana wakiltar musulmi wajen ya ba su amsa, ya yi abin da menene wajen menene ya bi diddigi wajen tabbatarwa, al'umma suna sauraren shi, to shi kuma ya yi abin da ya dace, kada ya yi abin da zai kawo rarrabuwar kai, ya kawo son zuciya. Da haka duk abin da ya tabbata shari'a to baya da hurumi, sabida shi shine ya ci bai yadda ba, ba za a yi ba. Da haka wannan kuskure ne babba wanda yake kawo matsaloli da rabuwar kai. Da haka ba za a iyakance wani lokaci ba a ce wai idan ƙarfe kaza ta kai to ba za a saurari kowa ba, ba za a wannan ba, ko an ce an gani, idan dai kawai aka yanke za a ɗau azumi ko kuma ba za a ɗauka ba, ko kuma ba za a je ba. Wannan a gaskiya ba daidai ba ne, wanda abin ya faru shekarar da ta wuce wajen ajiye azumi, a inda an gani kuma har ya zamto wasu ma sarakuna ne ma sun tabbatar a yankinsu kuma sun ƙoƙarin wannan ɗin shi, amma kuma ya ce a'a, duk da a wannan lokacin abin da yake daidai a ɗau azumi ɗin, sabida me? Sabida jama'a sun bi maganar shi. To a wannan menene abin da yake ko da ana da tabbacin ga abin da yake daidai, ana da tabbacin ga abin da yake daidai, shi kuma ga abin da ya yi, to a wannan lokacin al'umman musulmi su yi haƙuri, su yi haƙuri, su danne, su bi biyayya ɗin da aka ce a yi wa shugabanni, su kuma sai ya zamto sai su amsa a gaban Allah ranar alkiyama. Da haka ana azumtar watan Allah ake wa azumin, ba watan ba. Shi watan yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnas, ita alama ce, amma Allah ne ake yi wa wannan bi ake wa ibadar da aka ya ce a bi su. To dan haka tunda shi yake da haƙi, ba zai shiga la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq ba, cewa an saba wa Allah an bi wani. To da haka a nan ko da malamai su yi haƙuri, kada ya zamto a siwa al'umma su fatawa idan dai ya wannan ba daidai ba ne, kuma ya ƙoƙarin yadda za a dinga masa nasiha, amma fa hakan ba daidai ba ne, za a yi haƙuri sannan kuma a ba abin da ya ce. To amma kuma me abin da ya ce ba daidai ba ne, domin gujewa me saɓani, sannan kuma dacewa da abin da al'umman musulmi suke a kai shine galiban da magana shi za su yi amfani. To sai zanto wanda za su yi azumin su ne mafiya yawa, to kuma sai dace da wancan hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To tambayar da babanmu yayi shine a wannan lokacin a gaskiya abin da a Sheikh Muhammad Sani Yahya Jingir yayi da kuma abin da shi sarkin musulmin yayi, gaskiya wanda bai dace ba abin da shi sarkin musulmin yayi, kuma shi abin da Malam Sani yayi to ba zai zamto laifi ba. To da haka amma abin da ya fi zama dacewa shine me? Shine zamto a yi da aba abin da ya ce sai a danne. Abin da ya sa ba zai zama abin da shi Malam Jingiye ba, na farko da ilimi, kuma an tabbatar bayan wannan ya zamto wasu har daga yankuna da garuruwa sun tafi can, to su kansu sun zama wasu jama'a amma ba sosai ba. To da haka abin da ya yi ya zamto da abin da ya fi dacewa Shine ya zamto a haƙura, duk da ba haka ba ne daidai, to sai ya zamto wannan sai a yayi abin da yafi wannan dacewa. To amma wannan to ba zai zamto muni ba ko kuma a abin da yake wannan, sai dai in hakan zai haifar da rabuwar kai da tashin hankula da matsaloli, to wannan sai ya zamto a rabu a haƙura, wanda daman shine mafi dacewa, saboda kada wasu fitintunu su faru da kuma tashin hankula da kuma haɗuwar al'ummar musulmi. To sai a haƙurta a kalli wasu dalilai, sai a ba abin da ya ce duk da ba shi ba ne daidai, shi kuma ya ji tsoron Allah ya gyara cewa baya da hurumi wajen ya zamto ya sa san zuciya ko kuma abin da ya ga dama zai yi, a sai abin da shari'a ya zamto ta yi. Da haka wasu a lokacin sun rubuta, malamai sun rubuta da tafai a wannan lokacin, kamar malam a Professor Brian
Wannan kafin a kashe wuta ina so ka ban abin nan in je wurin walda nan kafin a kashe wuta.
na Malam Jalingo ya wannan ya yi ƙoƙarin masa rabi, to amma ya yi wa Malam Sani Yahaya Jingir ya rubuta littafi ya masa raddi, to amma babu dalilin da za a yi mai raddi. Da haka abin da ya kamata ma a fara yi shine shi sarkin musulmi sai a ji a mai nasiha. Abin da Malam Jalingo ya kamata ya fara yi, a ji a samu sarkin musulmi a mai nasiha, domin ƙarara kowa ya san menene gaskiya ba a kan gaskiya ba ne, ko kuma kowa ya san ba za ma a ce abin kuskure ba, kuma ba mutane gama gari ba ne, akwai malamai manya, akwai waɗanda suke wannan. To kuma gaskiya da haka abin da ya kamata shi ya kamata a yi nasiha ya ji tsoron Allah. Shi kuma malam Jirgin in da fitina to shine sai a yi mai kawai faɗakarwa, amma babu dalilin da ya zanto za a yi wa malam za a yi wa masa raddi, dan ya yi abin da yake na ilimi, sannan kuma shi ne abin da yake gaskiya. Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa kan al'ummar musulmi a kan daidai. Haka last year ita ma duk da abi, amma ba shi ba ne gaskiya, an ga wannan wata ɗin, sannan kuma hatta wasu sarakuna sun samu amintuwa gani, kuma duk sun yi ƙoƙarin, amma ya riga ya yanke. To ba dalili ba ne a ce wai sai an cika 30. A'a, ya halatta mai amfani da ganin mu, kuma ya halatta mai amfani da ganin Saudiya. Ya aka ba ma fassara ɗaya mana rarrabewa ba. Idan ba mu gani ba sai Saudiya ta gani, ya halatta sai mu ɗauka. A'a, mun gani, da haka shi kenan sai mu amfani da ganin mu. Ba rarrabe mana wacce magana ba cewa ya halatta mai amfani da ganin mu ko kuma mai amfani da ganin wani daula. Abin da zai fi zama daidai haɗa maganganun biyu, idan ba ku gani ba sai wata daula ta gani, shikenan sai ku ɗauka. A'a, kun gani, shikenan sai ku amfani da ganin ku ku ɗauka. Dama shine abin da yake asali, ba za ku jira sai wata daula ba. To da haka idan mun gani haka babu wani dalili wai sai an dace da Saudiya. Haka kuma in ba mu gani ba, to babu laifi idan muka ɗauka tara da Saudiya in sun gani. Gaskiya wannan shine, ba ma Saudiya ba ko da Nijar. Da haka gaskiya abin da yake shine daidai. Da haka amma al'ummar mu su ƙara haƙuri, su kuma ƙara wannan sabida a dacewa da wasu al'amura na shari'a. Amma gaskiya ana yin wasu abubuwa waɗanda yake na sakaci da kuma abin da bai dace ba.
Allah maɗaukacin sarki ya haɗa al'ummar musulmi akan abin da yake daidai. Za mu dakata a nan insha Allah, sai Allah ya kai mu gobe insha Allah, sai mu ɗora zuwa ga abin da yake wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya dace da mu ga daidai.
Allah ka tsarkake zukatanmu, Allah ka tsarkake zukatanmu, Allah ka ba mu ilimi mai albarka,
Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Ya Allah, ka ƙara mana tsoronka. Allah, ka karɓi ibadunmu. Ya Allah madaukakin sarki, ka sa muna daga cikin bayin da za ka ‘yanta. Allah, ka ‘yantar da mu daga wuta. Allah, ka sada mu da albarka da alherai da ke cikin wannan wata da kuma rahama da ke cikin wannan wata naka mai albarka. Allah, ka iya mana, ka magance mana abin da ya fi ƙarfinmu. Allah, ka ji kan iyamu da malamanmu da magabatanmu. Allah, ka ƙara wa rayuwarmu albarka. Allah, ka tsare rayuka da dukiyoyin al'umman musulmi da mutuncinsu. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. الحمد لله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله.